Ce ba za a karɓa ba? Duk duniya kun taɓa ganin inda sunna ba baki ne suka yada ta ba? Suwa suka yada sunna a duniya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Madina inda ya karanta ya yada sunna, ɗan gari ne ko bako ne? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Zubairu ibn Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn duk baki ne ko ba baki ba ne? Yan gari ne ko baki ne? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Kaduna ɗan gari ne ko bako ne? Ban gane ba. To sai mun zo muna karantar da sunna, kawai wani ɗan bidiya ya zo ya fiki fiki da ido sai ka ce ɗan wuta, yana dukkan su baki. Da Allah in zaka je kabari tun da kai ɗan ƙasa ne, na ƙasa ka tafi da ita. Annabi Ibrahim yake faɗa wa babansa, ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilm ma lam yatik, lalle ni wani abu daga ilimi ya zo mun wanda bai zo maka ba, fattabi'ni, ya kai babana ka bi ni, idan ka bi ni ahadika siratan sawiya, zan shirye da kai hanya madaidaiciya. Me yasa ya ce zai shirye da shi hanya madaidaiciya? Domin shi annabin akan hanya madaidaiciya yake, yana kan aqida, yana kan tauhidi. Shi kuma uban akan me yake? Akan bata yake. Akan me yake? Akan shirka yake. Shi yasa a farko ayar ya ce masa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bautawa abinda bai ji, bai gani, bai iya wadatar da kai daga komai? Da Allah gunki yana ji, yana gani, yana wadatarwa? Wanda ya mutu yana kabari kaje ka roƙe shi, yana jin ka, yana ganin ka, yana iya wadatar da kai? Wai wani yaro a Sokoto ya yi tuntuɓe zai faɗi, sai ya ce Shehu, sai ya faɗi. Akwai wata tsohuwa a kusa ta ce Allah sarki yaro rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Wato ita ta mafi shi shirka kenan. La yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a, bai iya wadatar da kai da komai. Ɗa ne yake faɗa wa baba don yana son shirye da shi. Iyaye, ku daina faɗa da ƴaƴanku domin ƴaƴanku sun rungumi sunna, sun riƙe sunna. Wai wata tsohuwa ta ga wani jikanta yana ɗan sa jamfa, ta ce ɗan Ladi, ya ce iya, ta ce jamfa jamfa kan nan ba da izalin nan ta zamani ka shiga ba. Ya ce Allah sarki iya kwantar da hankalinki, ni sallan ma ban yi. Tsohuwa ta ce alhamdulillahi an zauna lafiya. Wai bai sallah amma alhamdulillahi an zauna lafiya. Kai, Allah ka raba mu da wannan bala'i. Siradan mustaqim, hanya madaidaiciya, ita ce hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan idan ana so a gane kana kan siradan mustaqim ko baka kan siradan mustaqim, sai an duba an ga akan sunna kake ko akan bid'a kake. Duk dan bid'a bai kan siradan mustaqim. Su ake kan siradan mustaqim? Su ne Ahlus sunna. Annabi bid'a ya kawo duniya ko sunna ya kawo? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunna ya kawo. Shi yasa Ahlus sunna muka ce ba za mu yi abu da sunan addini ba sai idan abun ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ce ku yi wannan abun za ku samu lada, tambayar da za mu fara yi maka, annabi ya yi? In ka ce bai yi ba. Ya ce a yi? Bai ce a yi ba. An yi a gaban shi bai hana ba? A'a, ba yi a gaban shi bai hana ba. Sai mu ce to kai Allah ya ba da sa'a, ba da mu ba gada a makabarta. Saboda bai zama sunna ba, ya zama mai. Yanzu duk 'yan bidiyan Najeriya an dumfari Katsina. 'Yan bidiyan Najeriya ina ka rufa? Me aka je? Nawa? Ba ku an samu ba. Da Allah bari in tambaye ku 'yan bidiya, me yasa a maulidin Annabi ba ku wannan taron? A maulidin Annabi suna taruwa gaba ɗaya a gari ɗaya? Sai nawa?
To ƙarya kuke, dama ba annabi kuke yi wa, kun fake da annabi ne domin ku yi wa wannan. Har sabin ɗinki an yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai da Allah ga tambaya. An ce ana yi wa annabi saboda annabi ya kawo alheri duniya ko? To mun ji, bayan annabi wa fi kowa alheri a duniya? Ba ku an samu ba. Me yasa ba ku yin na Sayyidina Abubakar? Daga shi sai wa? Me yasa ba ku yin na Umar? Sai wa? Me yasa ba ku yin na Usman? Sai wa? Me yasa ba ku yin na Aliyu? Daga can kawai sai aka danna tsalle. Akwai gaskiya a cikin wannan harkar? Ga ɗalibanku nan suna ta yin taɓargaza. Inyasi an ba shi matsayin Allah, ko ba ba shi ba? An ba shi ko ba ba shi ba? To yanzu ma ya wuce Allah. Ba ku ji waƙar da aka yi ba? Ai sun yi sabuwar waƙa. Baba uban Allah Inyasi, baba uban Allah in. Yanzu wannan bai kamata a kai shi kotu a hukunta shi ba? Wai Inyasi wai shine baban Allah. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Ba a gane kana kan siraɗin mustaqim sai idan an same ka akan sunna ta Annabi Muhammad, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan siraɗin mustaqim yake. Ya za kai ka gane wannan? Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Yawa.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Sannan, sannan, sannan.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce inna fatahana laka fathan mubina. Lalle mu mun yi maka buɗi, buɗi bayyananne ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya buɗe wa manzon Allah garuruwa. Allah ya buɗe masa Makka. Allah ya buɗe masa Kaibara. Allah ya ba shi nasara a fagage da dama. Tun kafirci na nuna wa musulunci yatsa har musulunci ya lankwashe yatsan. Yanzu kafirci ya juya da gudu, bai iya tarbar addinin musulunci. Inna fatahna laka fathan mubina. Sai Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. Domin Allah ya gafarta maka duk abin da ya gabata na daga zunubanka, wa ma ta'akkara, da abin da ya jinkirta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar na laifi, Allah ya ce ya gafarta masa gaba ɗaya. Shi kaɗai kaɗai ke da wannan gatan a wajen Allah. Kaji ɗan gatan Allah. Fidahu abi wa ummi, uwata da mahaifina fansa ne a gare ka ya Rasulallah. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkar. Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alai. Allah yana so ya cika ni'imarsa a kanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, sannan ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Kenan manzon Allah kan hanya madaidaiciya yake ko ba kan hanya madaidaiciya yake ba? Kan hanya madaidaiciya. Wa ya shiryar da shi hanya madaidaiciya? Allah ne ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Wannan ne yasa hanya madaidaiciya ita ke samun nasara. Shi yasa Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya maka alƙawari zai taimake ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taimako wanda zaka buwayi duniya, addinin da ka zo da shi ya gagari duniya, sunnar da ka zo da ita ta rinjayi duniya, ba mai iya tarbata, ba mai iya shan gabanta. Ya ku bayin Allah, Allah ya cika wa Annabi alƙawari ko bai cika mashi ba? Ku kalli ahlus sunna, sai ka ɗauka Zariya ba wanda bai fito ba. Yanzu kuna jin da za mu rintimu kan hanya mu ce za mu yi zanga-zanga, akwai titin da zai ɗauke mu a Zariya? Akwai shi? Taron mun nan mu ce za mu bi titi, wani titi ne zai ɗauke mu?
Shi kenan kawai da wasu sun ɗebo 'yan baƙaƙen kaya da 'yan baƙaƙen huluna da 'yan baƙaƙen mata da baƙaƙen jarirai da baƙaƙen baƙaƙen kawai sun biyo kan titi. Wai wani saboda tsabar rashin hankali sai ka ji yana yawa ne da su, ba ga yadda suka cika titi ba. Kai ka san da yawa shine addini Ahlus Sunna a Najeriya, za ka yi kimanta adadin su? Masallatan Juma'a na Ahlus Sunna nawa ake da su a Zaria? Ba ku an samu ba. Na Shi'a nawa ake da su a Zaria? Masallatan Ahlus Sunna nawa ake da su a Kaduna? Na Shi'a fa? Yanzu masallatan ku na Ahlus Sunna, masallaci ɗaya kawai, in kuka ce ku ɗebo matan ku da 'ya'yanku ku bi kan titi, akwai titin da zai ɗauke ku? Me kuke tsammani in ranar Juma'a muka ba da announcement, muka ce duk masallacin Juma'a na Ahlus Sunna da ke jihar Kaduna da matansu da 'ya'yansu muna so su wo ambaliya a biyo titi, akwai inda zai iya kwashe mu? Gaskiya ka faɗa saurayi. Yaro ya faɗi gaskiya. Allah ya ba sunna rinjaye ko bai bata ba? Yanzu Najeriya ina so ku nuna min gidan da sunna bata shiga ba. Akwai shi? A Najeriya akwai gidan da sunna bata shiga ba? Ba gidan da sunna bata shiga ba. Duk malaman bidiyan da ke Najeriya akwai Ahlus Sunna a cikinsu. Akwai su. Ko kwanan nan ina United Arab Emirates, ina Dubai, ina cikin lifta, na shiga lifta tare da wani matashi a hotel ɗin da na sauka. Yana gani na sai ce Allahu Akbar, kamar wane? Sai muka gaisa. Ya ce da Allah malam, tare da matata nake da ɗana, ina so ka bani izini in kawo ta ku gaisa. Yaron ƙarami ka masa addu'a. Na ce babu matsala, ku zo mu gaisa. Suka zo muka gaisa. Sai yake ce min ni ɗan gidan wane ne. Wallahi sai ya faɗa mun wani irin gingime mai ɗan bidi'a a Najeriya, wani ɗimemen rintimemen jibgegen ɗimemen ɗan bidi'a na Najeriya. Ya ce man daga gidan nake. Ya ce malam ka san wani abu? Na ce a'a. Ya ce wallahi da ni da matata a gida banda wa'azinku na Ahlus Sunna ba wa'azin da muke saurare. Ya ce wa'azin ma mun fi son mai zafi zafi. Yaro ɗan ƙarami amma yana gani na sai ya fara Allahu Akbar. Wallahi sai na tsaya kawai ina kallon ikon Allah. Na ce wani aiki sai Allah. Yaushe zan taɓa tunanin a wannan gidan akwai wakilinmu? Ashe muna da wani gingime mai wakili yana nan yayi kwantan ɓauna, yayi on your marks, ready, go. Kuma ina faɗa muku, ku kalli Najeriya, duk wani babban sarki da Allah ya karɓa, wa Allah ke ɗorawa kan kujerar? Ahlus Sunna ko ɗan bid'a? Ashe mun cinye gidajen. Sai wani babban sarki na bid'a Allah ya karɓi rayuwarsa. Ashe akwai wani ɗan izalan da ya sha izalan ya ƙoshi ya yi shiru. Ana ɗora shi akan kujerar sai ya ce sunna, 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 sunna. Allah muna maka godiya. Manya-manyan maluman bid'a a Najeriya duk muna da Ahlus Sunna a gidan. Manya-manyan maluman bid'a nan. Har shi ma wancan ɗin. Eh, shi dai, shi. Ai shi ma kwanaki kun ji shi. Wai yana cewa ina jin ƙanshi ƙanshin izala a gidan nan. A gidan nan ina jin ƙanshi ƙanshin ƙanshi ƙanshi. Kai ba ƙanshi ƙanshi kake ji ba, aka raba kallahu. Kana wucewa mu za mu zauna kan kujerar. Daga nan bidi'a ta ƙare, sunna za a yi a gidan. Mun gode wa Allah ko ba mu gode wa Allah ba?
Na ba ku labarin wani sarki a nan jihar Katsina, kusa da su Malam Abdulbasir, makwabcin su Malam Abdulbasir ne. Eh, shi ɗin da nan. Kun sa abin da zai ba ku mamaki? Saboda gabarsa da izala, in ka ce izala sai ya ji zai yi amai. Amma kun san wani abin ban mamaki? Ashe gidansa an zama izala gaba ɗaya bai sani ba. Ran nan kawai sai ya ga uwar gida Hajiya ta zumbulo hijabi har yana jan ƙasa. Sarki ya ce, "Hajiya, me zan gani haka? Irin wannan hijabi sai ka ce ya izala." Ta ce, "To mai martaba, menene? Haka Annabi ya ce a yi, kuma ni haka zan yi. To su yan izalan ba musulmai ba ne, ni na shiga makarantar yan izala ma." Ya ce, "Makarantar yan izala?" Ta ce, "Ƙwarai." Mai martaba hankalinsa ya tashi. Kusa wani abu bai san da ya fashe da kuka ba. Ya ce, "Yanzu Hajiya, ke za ki tona mun asiri? Duk gidan nan ba ɗan izala sai ki Hajiya ki shiga izala ki tona mun asiri." Ce kawai sarki ya sa kuka. Da sarki ya ci gaba da surutu, Hajiya ta ce, "Dakata mai martaba, ba ni kadai ce ya izala a gidan nan ba, in ka matsa min lamba sai in faɗi sauran." Sarki ya ce, "Banda ke akwai wasu?" Ta ce, "Ƙwarai." Sarki ya ce, "Haddawa?" Ta ce, "Hadda Ali." Kun san wane da Ali? Babban ɗan sarki, in yau sarki ya mutu shi zai hau kujerar. Ashe mun cinye gida, mai martaba ba da labari. Sarki hankalinsa ya tashi, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali!" Ali ya danno da gudu, ya ce, "Mai martaba, wai da gaske ka zama ɗan izala?" Ali ya ce, "Haba mai martaba, ba wani abu na izalan nan ba fa, a karanta Qur'ani da sunna a aiki da shi, shi ake cewa izala." Sarki ya ce, "Ya tabbata, ya tabbata, ya tabbata." Sarki ya ce, "To ban yarda da mutanen gidan nan ba, yau duk yan izalan gidan nan sai na gano su. Hajiya, koma daga can." Shi sarki ya koma gefe, ya ce, "Duk ɗan izala wanda ke tare da hajiya ya tafi wajen hajiya, ni kuma duk wanda wal gargajiyatu da gargajiyatu ya tafi wajena." Kun san me ya faru? Gaba ɗaya gidan wajen hajiya aka yi. Akwai aka ba sarki shi kadai. Akwai wani ɗan sarki ana ce masa Muhammadu, yaro ne ƙarami. Muhammadu ya nausa ya wajen hajiya. Sarki ya riƙe hannun Muhammadu yana, "Haba Muhammadu nawa, kai kan kakka tafi ka banni kai kan." Kun san me yaron yayi? Muhammadu ya ƙwace hannun sai ya ce, "Sake ni mai martaba, sunna, sunna." Allah ya yi gaskiya. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau sunna ta shiga ko ina a duniya da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin mu ba, ba da gwanintan mu ba. Ku ga wani abun ban sha'awa, sai bayan rasuwar Malam Ja'far Allah ya ƙara baza sunna a cikin garin Kano. Bayan mutuwar Malam Ja'far, daga nan ne sunna ta rinka yadda ka san wutar daji, aka rinka buɗe masallatai ba iyaka. Ko ina masallatai ake buɗewa, ko ina majalisai na sunna, ko ina sunna ta fantsama, ta fantsama, ta zama fantsile ga gidan kowa, ko ina ta shiga. A nan Zaria ba an kashe mana Albani ba? Daga mutuwarsa zuwa yanzu sunna karuwa ta yi ko raguwa ta yi? Gaba ta yi ko baya ta yi? A farawa ma aka yi, sai kun ƙara kashe wani. Dama ita bishiyar sunna da jinin shahidi ake mata bayi. Kana kashe malamin sunna guda ɗaya, to ka ce sunna ta bazu ko ina. Wannan yasa ba a mana barazana, ba a mana barazana. Sunna ce ba mai iya tare ta. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wa ya shiryar da manzon Allah akan wannan hanya madaidaiciya? Allah ya ce, qul innani hadani rabbi.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Yawa. Allah ya ce, kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Me za ka ce da su? Ka ce da su innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciyar? Sai Allah ya ce dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa. Wani irin addini ne wanda yake a tsaye, a miƙe, titi ne ɗoɗar ba kwana, a miƙe, addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace wa shirka da ɓata ya miƙe zuwa ga gaskiya. Sai Allah ya ce wa makana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Kenan Allah shi ya shirya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga me? Zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan ne dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, yake wa'azi zuwa ga hanya madaidaiciya, yake karantarwa zuwa ga hanya wato ainihin madaidaiciya. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salami wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور.
Yawa.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yayi gangara. Je ka shura wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Yawa.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
Aha.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Menene aikin annabi?
وإنك لتهدي إلى صراط
Siratin mustaqim. Allah ya ce ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Allah yana amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryar da duk wanda ya bi yardarsa wato zuwa ga hanya ta aminci. Menene hanya ta aminci? Ita ce hanya ta addinin musulunci. Addinin musulunci hanyoyinsa gaba ɗaya hanyoyi ne na aminci, hanyoyi ne na zaman lafiya a duniya, zaman lafiya a kabari, zaman lafiya a filin kiyama, zaman lafiya kan siraɗi, zaman lafiya karɓar littafi, zaman lafiya shiga aljanna, zaman lafiya zama aljanna, zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Waɗanda ya sa dukkan addini da ake da shi a duniya ba addini mai son zaman lafiya kamar Islam. Wannan ya sa Ahlus sunna suka fi kowa zaman lafiya a duniya. Duk wanda ka ga yana tada hankalin jama'a ko ya ce Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne. Kuma za ka ga Ahlus sunna sun barranta da shi, shi ma ya barranta da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu taron mu nan kuna ji da ba taron Ahlus sunna ba ne za a zauna a natsu haka? Ka kalli yadda mutane suka natsu, kowa kai ka ɗauka tsuntsu ne akan shi, bai so ya motsa tsuntsun ya tashi. Kuma a yi taro lafiya a tashi taro lafiya, ko taka wani ba za a yi ba. Kana jin ko yan bidiya ne suka taru a wannan wurin za a watse lafiya? Akalla dai za a jijjiga wajen jijjigawa a banke ka, kuma a firgita maka dodon kunne. Kai wani zakiri ne zai zo ya rinka ihu yana rikita yana Allahu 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 Allahu. Kun sa abin ya koma bala'i bala'i ake yi, wai saboda mun yi wa'azi, saboda mun yi wa'azi ne abin ya koma bala'i bala'i. Allah Allah ha'ila Allah Allah ha'ila, manzo ya ce ha'ila, ni ma na ce ha'ila, ku ma ku. Sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu na zikiri, akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri. Duk wanda bai san zikiri shaidan a tare da Allah Allah Allah. Yanzu wannan akwai natsuwa a ciki.
Akwai natsuwa a cikin wannan? Akwai kwanciyar hankali? Allah ya ce wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Sannan yana fitar da su daga dufai na jahilci da bid'a da kafirci da shirka ila nur, zuwa haske kwara ɗaya tallintal, shine addinin musulunci. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan Islam. Allah ya ce bi iznihi, amma annabi na yin wannan da izinin Allah maɗaukin sarki. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan yana shiryar da su akan hanya madaidaiciya. Ashe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce hanya madaidaiciya. A waccan aya ta cikin suratul Shura, Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Kamar haka ne muka yi maka wahayi. Wahayin mai wahayin ruhi na umarninmu, domin wa'azi Ƙur'ani mai girma raya al'umma yake, bid'a ce ke kashe al'umma. Ka san bid'a matsala ce, ta kashe ma tattalin arziki, ta kashe ma addini, ta kashe ma lafiya, ta kashe ma basira, ta bai da kai ɗan ƙauye, ta rikita ma lissafi. Ina magana da ɗaya daga cikin dattawan Izala na Zaria, Malam Abubakar Zaria, wani dattijo, ai kun san shi ko? Shi yake ban labari, na zo Zaria wa'azi, sai yake gaya min shekaru da yawa da wani shehi ya taɓa zuwa nan Zaria. Ya ce mun, ya kwatanta mun wani masallaci, ya ce a masallacin ya yi sallah. Saboda shehi ya yi sallah a masallacin, tabarman masallacin cinye ta aka yi, tabarmar kaba. Da Allah ko akuya za ta ci tabarma in ta shekara? Wai saboda neman tubariki aka cinye tabarma. Tabarma saboda neman tubariki, sai ka ci akuya. Da ido na wallahi na ga irin wayannan mutane, idan yana alwala, daro ko tire ake sakawa ana tara ruwan. Bayan ya gama wanke kafa sai ya jijjiga fasonsa, sai in kana da daraja za a dan zuba maka ka sha. Allah ya sa ka kamu da typhoid. Allah ya ce ma kunta tadari mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kamin Allah ya maka wahayi baka san wannan addinin da ya karantar da imani ba. Kamin Allah ya maka wahayi baka san wannan alqur'anin ba, don ko rubutun baka iya ba. Allah ya ce sai dai mun sanya wannan littafi alqur'ani mai girma ya zama haske, da shi muke shiryar da wanda muka ga dama a cikin bayinmu. Sai Allah ya ce wa innaka, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, latahdi, kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Siratin la ita ce hanyar Allah madaukakin sarki. Ashe hanya miƙaƙƙiya za ka ganta kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka gane siratin mustaqim, za ka ga hanya ce ta Sayyidina Abubakar. Duk hanyar da ke zagin Abubakar ba siratin mustaqim ba ce. Za ka ga hanya ce ta Sayyidina Umar. Duk wanda ya yana zagin Sayyidina Umar ba kan siratin mustaqim yake ba. Hanya ce ta Sayyidina Usman. Duk wanda kaga yana zagin Sayyidina Usman ba kan siratin mustaqim yake ba. Hanya ce ta Sayyidina Aliyu Ibnu Abi Talib. Duk wanda kaga yana zagin Sayyidina Aliyu Ibnu Abi Talib ba kan siratin mustaqim yake ba. Waɗanda suke kan siratin mustaqim dole ya zama kana kan hanyar annabawa, kana kan sunnar manzon Allah, kana hanyar Sayyidina Abubakar, kana hanyar Sayyidina Umar, kana hanyar Sayyidina Usman, kana hanyar Sayyidina Aliyu. Yaya za ku yi ku gane wannan, ya ku bayin Allah? Kuma kana kan hanyar sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku yi ku gane wannan? Da aka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Kamar an tambayi Allah, ya Allah wacce ce hanya madaidaiciya? Sai ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Ashe siratin mustaqim ita ce hanyar waɗanda Allah ya yi ne ya yi ni'ima a gare su. Su wane ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su? Waɗanda hanyar su ita ce siratin mustaqim. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
والرسول فأولئك أنعم الله عليهم من النبيين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Yayi gangaran. Ya za mu shigo?
ذلك الفضل من الله وكفى بالله
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba dan Qur'ani ba Allah da mun halaka, ba dan Qur'ani ba da mun bata, ba dan Qur'ani ba da mun shiga uku. Ya Allah, mun gode maka da ka ba mu Qur'ani. Ya ku mutanen Zariya, ku saurari Qur'ani. An ce siraɗin mustaqim ita ce siraɗin ladina an'amta alaihim. To su wane ne waɗanda Allah ya wa ni'ima, wanda Allah ya ce hanyar su ita ce siraɗin mustaqim? Sai Allah ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya wa Allah da'a, war rasula, ya wa manzon Allah da'a, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan suke tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Su wane ne Allah ya yi ni'ima a kansu? Ya ku bayin Allah, kuna so ku zama kan hanyar waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu? Duk wanda yake so ya ce Allahu Akbar. To ku saurara ku ji su wane ne allazina an'ama Allahu alaihim. Sai Allah ya ce minan nabiyina, daga annabawa. Kenan annabawa hanyar su siratin mustaqim ce ko ba siratin mustaqim ba ne? Sai aka ce wa siddiqina, da siddiqai. Sayyidina Abubakar siddiqi ne ko ba siddiqi ba ne? Sayyidina Abubakar siddiqi ne ko ba siddiqi ba ne? Wa ya rada masa siddiqi? Shine Annabi Muhammad, saboda tsabar gasgatawa shi da manzon Allah. Aka turo manzon Allah duk duniya, annabi ya ce ni annabi ne, duniya ta ce ƙarya ne annabi. Sai na Bakar ya ce ni na yadda, na gasgata ka, gaskiya ne. Manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ya zo ya ba da labari, hankali ya tashi, abin ya gagara kama hankali. Aka samu wasu fitina ta fada cikinsu, suka ce ƙarya annabi yake. Aka zo aka samu Sayyidina Abubakar, aka ce yau kuma mutumin naka fa ya ɓaro ta da faɗi, ka ji abin da ya faɗa? Ya ce me ya faɗa? Wai an ɗauke shi daga nan da daddare, an yi Isra'i da shi zuwa Baitul Maqdis, wai duk cikin dare ɗaya. Daga nan aka kai shi har sama ta bakwai, wai duk cikin dare ɗaya, kuma aka dawo da shi kamin gari ya waye. Buɗe bakin Sayyidina Abubakar sai ce annabin ne ya faɗi haka da bakinsa? Aka ce shi ya faɗa. Ya ce to in shi ya faɗa gaskiya ya faɗa, wallahi inni la usaddiquhu ma dumtu usaddiquhu fi ma fawqa haka. Daga nan ya zama as-siddiq. Kenan allazina an'ama Allahu alaihim, daga annabawa sai suwa? Sai siddiqai, su sayyidina Abubakar. In baka kan hanyar sayyidina Abubakar, baka kan siratal mustaqim. Kun gane karatun? Minan nabiyina wa siddiqin wa shuhada, da shahidai. Sayyidina Umar shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Sayyidina Usman shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Sayyidina Aliyu shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Kenan waɗannan duka su menene? Shahidai ne. In baka kan hanyar Sayyidina Umar, baka kan hanyar Sayyidina Usman, baka kan hanyar Sayyidina Aliyu, har yanzu ka san ba akan siratin mustaqim kake ba. Domin alladhina an'ama Allahu alaihim su ne annabiyyin was-siddiqin wash-shuhada, wato da shahidai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wani kafiri ne da ake cewa Abu Lu'lu'atal Majusi, arne ne ba majusi, amma saboda yana da sana'o'i da yawa, bawa ne na Mugira ibn Shuba, annabi ya bashi dama ya zauna a gari saboda yana da sana'o'i da yawa da yake wa musulmai hidima. Rannan wannan bawa ya kawo karan mai gidansa wajen Sayyidina Umar cewa ya ɗora masa haraji mai yawa. Ya ce nawa ya ɗora maka? Ya faɗa. Sai na Umar ya ce a yanayin sana'o'i da yawa da Allah ya baka, wannan abin da aka ɗora maka bai yawa ba, za ka iya biya. Ashe ransa ya ɓaci. Ya ce Sayyidina Umar ya yi wa kowa adalci ne ya ƙi mun. Cikin sana'o'insa bayan kafintanci ya iya ƙila, sai ya je ya ƙera wani kansakali mai baki biyu. Za a yi sallah asuba, ya shiga burtu, ya shigo masallaci, ya shiga sahun gaba, ba a gane shi ba. Masallatai a lokacin ba ƙwan lantarki, ɗan fitila ce a ci balbal da ba wani haske take da shi ba. Ya sullo wannan kansakali mai baki biyu, sai da sai na Umar ya gama daidaita sahu, ya kabbarta sallah, wannan ba majuse ya fito daga cikin sahu, ya sa wannan kansakali mai baki biyu ya rinka bubburma wa Sayyidina Umar a ciki.
Duk inda ya burma rami biyu yayi, jini da hanji yake fitowa ta wannan wuri. Sai dai aka ji Sayyidina Umar yana cewa ya kashe ni. Kamin ya faɗi sai da ya jawo Abdurrahman bin Auf, sannan shi ya faɗi ƙasa. Abdurrahman bin Auf shi ya ƙarasa wa mutane sallah. Bayan Abdurrahman bin Auf ya ƙarasa sallah, aka ɗauko Sayyidina Umar ya suma, aka je da shi, aka aje shi, aka jira har sai da ya farfado. Yana farfadowa, abin da ya fara tambaya, hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Abin da ya fara tambaya kenan. Aka ce mutane sun yi sallah ya amiral muminin. Sai na Umar ya ce alhamdulillah, la hazza fil Islami liman taraka sala. Sai ya fara wa'azi, ga jini na fita, hanjinsa a waje, amma wa'azi yake yi, yana ba rabo a cikin musulunci ga dukkan wanda ya bar sallah. Bayan ya gama da wannan, ya ce wa ya kashe ni? Aka ce Abu Lu'lu'a Majusi ne ya kashe ka. Ya ce alhamdulillahi allazi lam yaj'al maniyati fi yadi rajulin yadda islam. Godiya ta tabbata ga Allah da bai sa mutuwa ta a hannun musulmi ba, ya sa mutuwa ta a hannun kafiri original. Aka kawo masa ruwa ya sha, ruwa ya fito ta cikin jini ba a gane ba. Aka kawo mashi madara ya sha, madara ta fito ta cikin jini. Daga nan aka gane cewa an huda uwar hanjinsa, ba zai rayu ba. A lokacin da ya gane ba zai rayu ba, nan take abin da ya fara faɗa, ya ce ku je ku roƙa mun Aisha radiyallahu anha. A cikin ɗakinta aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ɗakinta aka binne Sayyidina Abubakar. Ina so ni ma in na cika aje a binne ni a cikin ɗakinta. Ku je ku roƙe ta, in ta amince shi kenan. Aka zo aka roƙi Aisha, ta ce da na aje wannan wurin ne ni in na mutu a binne ni a wurin, ga kabarin mijina, ga kabarin mahaifina, ga kabarina. Amma tun da Sayyidina Umar ya ce yana so a kawo shi, dama annabi duk duniya bai da abokai kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, a kawo shi a binne shi tare da abokanansa guda biyu. Aka zo aka faɗa wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya godiya ga Allah, ya ce burina ya ƙare. Aka ce ya kai khalifa, ga ɗanka Abdullahi ɗan Umar, ka ba shi khalifanci mana. Ya kalli wanda ya ba shi wannan shawara, ya ce ba dan Allah ka bani wannan shawarar ba, ya za ka ce in ɗauki khalifanci in ba Abdullahi ɗan Umar wanda ya saki matarsa tana jinin haila, annabi har ya masa faɗa? Yaya mutumin da ya taɓa sake mace tana jinin haila za a ce a bashi shugaban musulmai? Wai laifin da ya taɓa yi, ya taɓa sake mace tana jinin haila, kuma a lokacin bai sani ba. Manzon Allah ya gyara masa, da aka gyara masa kuma ya gyara, amma duk da haka yana ganin saboda wannan matsalar bai kamata a bashi khalifa ba. Kaga tsarki irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai wani kazami a nan Zaria mai murƙushe 'ya'yan mutane da sunan mutu'a. Banda Allah babu wanda ya san 'ya'yan mutanen da ya murƙushe. Ƙarya nake? Ko kwanaki an nuna wata a intanet tana kuka, tana ya cuce ni ba da daɗewa ba. Wasiyar Sayyidina Umar ta ƙarshe ya ce idan na mutu ku ɗauki gawata, idan kun je ɗakin Aisha ku ce mata inna Umar ya ƙarau alaihi salam, Umar yana mata sallama. Ya ce la taqulu amiral muminin, kada ku ce amirul muminin yana mata sallama. Ya ce fa inni lastu al-yawma lil mu'minina amira, yau ni ba amirul muminin ba ne. In ta ce a shigo da ni to ku shigo da ni, idan ta ce kada a shigo da ni ta fasa, kar ku rigima da ita, uwar mumine ce, ku kai ni makabartar musulmai ku binne ni. Bayan ya cika aka ɗauko shi aka kawo shi ɗakin Aisha, aka yi mata sallama, aka ce Umar yana sallama, ta ce ku shigo da shi. Aka shigo da shi, aka binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wa? Da Sayyidina Abubakar. Ga kabarin Annabi, ga kabarin Abubakar, ga kabarin Umar. Maƙiyan naka, ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar, eh wa'anda baka san. Kun san wani abin da zai baku mamaki? Aisha radiyallahu anha sanda aka binne Annabi a ɗakinta, takan zauna a ɗakin ba hijabi, tace domin kabarin mijina ne, ko yana da rai ya halatta ya ganni ba hijabi. Aka kawo Sayyidina Abubakar aka binne, takan zauna a ɗakin ba hijabi, ta ce kabarin babana ne, ko yana da rai ya halatta ya ganni ba hijabi. Da Sayyidina Umar ya mutu aka kawo shi aka binne, daga ranar bata ƙara zama cikin ɗakin ba hijabi ba. In za ta shiga ɗakin sai ta sa hijabi, wai saboda kar kabarin Sayyidina Umar ma ta ga kabarin ba hijabi a jikinta.
Ba mijinta ba, ba babanta ba, ba za ta iya zama kusa da kabarinsa ba hijabi ba. Kun taba jin labarin kamewa irin wannan? Wai wannan matar ce 'yan Shi'a wai mazinaciya ce, amma duk 'yan matan da yake mutu'a da su yake murƙushewa su ba mazinata ba ne. Khumaini ya yi auren mutu'a da yarinya ya shekara 4. Shekara nawa? Ɗan Shi'a kaka ga laihina, ba ni na faɗa ba. Je ka karanta Lillah Summa Littarik, ɗalibinsa ne ya faɗa. Ya ce mun yi tafiya tare da shi, muka sauka gidan wani ɗan Shi'a, amma ba kwana za mu yi ba, wucewa za mu yi. Sai ya ga wata yarinya kyakkyawa, 'yar ƙarama, shekara ta 4 a duniya, gashinta har ƙasa, kyakkyawa. Tsohon bariki sai ce a gidan zai kwana, ya fasa wucewa. Ya ce wa baban yarinyar kuma a kawo yarinyar zai yi mutu'a. Baban yarinyar da yake shi ma ɗan Shi'a ne, ba yadda ya iya. Haka aka ɗauko wannan yarinyar ya shekara 4 aka kai mashi ɗaki, ya kulle ƙofa. Almajirinsa ya ce ranar ba mu yi bacci ba saboda yadda yarinyar ta kwana tana ihu. Je ka karanta Lillah Summa Littarik, in ba a ga magana a ciki ba a kamo ni a kai ni kotu in nuna. Mu 'yan Izala ba ma kwanmu sai da zakara, ba ma kwanmu sai da zakara. In ka ji mun faɗi magana in baka yadda ba, kamo mu mu nuna maka inda aka rubuta ta. Tunda ba ni na rubuta ba, almajirin mai gidanka ya rubuta. In ka ji haushi na ka yi a banza. Ni na rubuta? Yarinyar kwana ta yi tana ihu ba a yi bacci ba, tsoho ya murƙushe. Da safe ya ce da kuma ne ya fito da ya kalle ni sai ya ga fuskata ta canza, sai ya fahimci ban ji daɗin abin da ya aikata ba. Ya ce da muka kamo hanya sai ya mun tambaya don ya jarraba ni. Sai ya ce me za ka ce akan auren mutu'a da na da yarinyar nan shekara 4? Ya ce ina buɗe baki na ce inna lillahi wa inna. Ya ce ku limamai da ma'asumai ne za ku aikata abu har mu tambaya ina dalili ina hujja? Ai ku ma'asumai ne, duk abin da kuka yi daidai ne. Sai kuma ne ce eh, ashe imaninka yana nan, imaninka yana nan. Sai kuma ne ya ce masa ai ba matsala ba ce ya shekara 4 ka murƙushe, ba matsala ba ce. Ya ce hasali ma, ya ce ai ba na yi ba ne, na dai ɗan tuɓe ta tsirara, ni ma na ɗan tuɓe, na ɗan ɗauki al'aurata, na ɗan goggoga, na ɗan mummurza, na ɗan lalla guda, na ɗan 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 ɗan. Yana fana a rubuce. Sayyidina Umar shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Sayyidina Usman shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Yana azumi a bakin shi ran da aka kashe shi. Da azumi a bakin shi yake cewa ba ni jin tsoron in mutu domin akwai ajiya da na baiwa Allah, na san ba gara ba zago. Aka ce wace ajiya ka baiwa Allah ya kai Usman? Ya ce na karɓi kalmar shahada a gaban manzon Allah. Annabi da kansa ya bani kalmar shahada. Ɗaya. Ya ce na biyu, na haddace Alƙur'ani mai girma a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da kansa ya koya min Ƙur'ani har na haddace. Nawa? Biyu. Ya ce ban taɓa yin zina ba ko zamanin jahiliya balle a musulunci, ban taɓa ba. Na uku, ban taɓa sata ba ko a zamanin jahiliya balle a musulunci. Ya ce na biyar, tun daga ran da na karɓi musulunci na zo na yi wa annabi mubaya, annabi ya kama hannuna ya karɓi mubaya'ata. Ya ce daga ranar ban taɓa taɓa al'aurata da wannan hannun ba domin kare darajar hannun annabi da ya taɓa taɓa hannu. Ya ce bayan wannan annabi ya ce idan mutum ya ‘yanta bawa, gaɓoɓin bawan za su fanshi gaɓoɓinsa, ba zai shiga wuta ba. Tun ran da na ji annabi ya faɗi wannan magana, ba a taɓa samun wata rana ba juma'a ta zo sai na ‘yanta bawa. Duk juma'a ta duniya tun daga wannan rana har yau, idan juma'a ta zo ban da kuɗin sayan bawa ko ina da kuɗin ba bawan da zan saya ya zama ban ‘yanta ba, kamin juma'a ta gaba sai na samu kuɗin da zan sayi bawan ko in nemo bawan in saye shi in ‘yanta shi, sannan in juma'a ta zo in ƙara ‘yantawa. Ya ce na ɗauki nauyin jeshin usur, sai da manzon Allah ya ce mun, ya mun albishir da aljanna, ya ce duk abin da na aikata bai ƙara zame mun illa.
Annabi ya ce wa zai ba da rance wa Allah rance mai kyau? Sai na Usman ya miƙe shi, na ba da raƙuma 100 da takubba 100 da abincin raƙuman guda 100 da abincin waɗanda za su hau raƙuman su je su yi jihadi har su dawo da cefanen gidansu. Annabi ya ƙara cewa ku ba da sadaka fi sabilillah. Ya ce na ƙara 200 sun zama 300 da takubban da abinci da cefane. Annabi ya ce ku ba da sadaka, ya ce na ƙara 300 sun zama 600 da Annabi ya ce ku ba da sadaka, na ce na ƙara 400 sun zama 1000 da takubba da abinci da cefane da Manzan Allah sai da ya miƙe ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Ya ce bayan wannan annabi ya ce wa zai siya wa musulunci bi'ir Roma? Lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina, kan Madina rijiya mai daɗin ruwa guda ɗaya ce kuma ta Bayahude ce. Bayahuda nan ya tsawwala wa musulmai tsada sai da ya zama sai ka ba da sa'i na dabino kamin a baka gugar ruwa ɗaya. Annabi ya ce wa zai siya mana wannan rijiya ya sa gugarsa da sauran talakawan musulmi, ni kuma in kiyama ta tsaya na bashi garanti da kaina zan kama hannun shi a buɗe aljanna in sa shi. Sai na Umar ya ce, Usman ya ce cikin daren ban iya yin bacci ba, haka na zo na rinka kwankwasa gidan wannan Bayahude, dole sai da ya buɗe. Ya ce lafiya? Na ce kasuwa na zo. Kasuwar mai rijiyar ka ka sayar mun. Ya ce ba ta sayarwa ba ce. Na ce me za ka ce in na siya dirhami 100 kaza? Ya ce ba zan sayar ba. Dirhami 1000 kaza. Bai gushe ba yana ƙara masa dirhamomi sai da ya rikita min lissafi. Ya ce yanzu in na ce na sayar sai ka saya? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce to na sayar maka amma da rabin rijiyar. Sai da Usman ya ce za a sayar rabin rijiya? Ya ce in ka bani kuɗin to sai mu rinka yin kwana-kwana a timetable. Yau rijiya ta ka ce kai abin da ka ga dama, gobe ta wa jibi ta ka, haka za a yi ta yi. Sai na Usman ya ce na yadda. Aka kinkimo kuɗi aka bashi. Washe gari sai na Usman aka ce to yau ranar ka ne. Yasa aka yi shela a garin Madina, ya ku jama'a, yau rijiya ta Sayyidina Usman ce, ruwa fi sabilillah kyauta, kowa ya je ɗiba, amma gobe ba tashi bace sai ka saya, sai jibi. In ka je ɗebo ruwan na yau kadai za ka ɗebo ko hada na gobe? Yau hada na jibi ma za ka haɗa ka taɓa ci. Washe gari ba Yahuda ya zauna tun safe har dare babu wanda ya saya. Washe gari aka ƙara ba da sanarwa, ba Yahuda sai da ton ɗinsa ya kewo sau uku bai cinikin kwandala ba. Ya zo ya samu sai dawo ya ce don Allah ka taimake ni kaɗan sai ya sauran mana. ‘Yan ta'adda suka tsallako suka yanka shi da azumi a bakin shi yana karatun Ƙur'ani, kuma a ranar ya yi mafarki yana buɗe baki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jinin da ya tashi zuba sai ya ɗiga kan aya da Allah yake cewa wa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana kiran sallah aka yi masa sara, aka masa kisan gilla. Shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Wayannan guda uku shahidai ne ko ba shahidai ba ne? Amma yanzu ka je ka a Tehran akwai titi mai suna Shari Abi Lu'lu'ata. Akwai titi mai suna wai titin Abu Lu'lu a Iran. Wai Abu Lu'lu al-Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar, wai har titi aka sa mai suna. Sannan suka yi wani kabari, wai kabarin Abu Lu'lu al-Majusi ne. Ƴan Shi'a za su zo su zagaye kabarin suna Allahumma ghafir li Abi Lu'lu'ata, Allahumma raham Aba Lu'lu'ata, Allahumma hashirni yawmal qiyamati ma abi. Dan ma ai da Abi Lu'lu ta za ta da kai ranar tashi alkiyama. Shahidai ne ko ba shahidai ba ne? To baka zama kan siratal mustaqim sai idan kana kan hanyar wayannan shahidai. Idan baka hanyar su ba siratal mustaqim kake ba. Wasalihina da salihai, salihai waɗanda ke sahun gaba su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa muka ce su ne ke sahun gaba? Don Qur'ani ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Allah ya yarda da su.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Bayan haka
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Yayi gangara.
ذلك الفوز العظيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, Ɗiban farko waɗanda suka riga kowa tun farar safiyar musulunci suka fara karɓan kalmar shahada. Su wane ne? Ba ku an samu ba. Allah ya ce minal muhajirina, daga muhajirai. Sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne? Wal ansar, da ansar. Sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne? Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da wayanda suka biyo bayan su da kyautatawa tun daga tabi'ai har zuwa ranar tashin alkiyama. Ku ga sahabbai, muhajiruna ba a ce bi ihsan ba, ansar ba a ce bi ihsan ba, amma allazina taba'uhum sai aka ce bi ihsan, domin a nuna muku class ɗinku ba ɗaya yake da na sahabbai ba. Allah ya ce gaba ɗayan su radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah, wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ya tanada musu aljanna wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin su. Kai ku ce Allahu akbar. Qur'ani daga Bakara hannasi babu inda aka ce tajari tahtaha al-anharu sai da aka zo wajen sahabbai. Daga Bakara hannasi sahabbai ne, saura sai dai a ce tajari min tahtiha, amma sahabbai shortcut tajari tahtaha al-anharu khalidina fiha, suna masu dawama a ciki. Allah ka sa muna masu dawama a aljanna tare da sahabban manzon Allah. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Wannan tawaga tana da ban sha'awa. Yanzu kiyama ta tsaya, ga ka, ga Annabi Musa, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Nuhu da sauran annabawa, ga Annabi Muhammad, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga ka. Da Allah kana da matsala? Ni dai ina tare da wayannan ban da matsala. Ni dai in na gane cikin wayannan lafiya lafiya. Kai kuma Allah ya haɗa ka da su Kumaini, da su Kulaini, da su Ɗabarisi. Wa anna hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Wala tattabi'u subula.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Zalikum.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Malam Jamilu, ka zo ci gaba da wa'azi. Matasan Zaria, a ci gaba ko a tsaya? Duk wanda ya yarda a ci gaba ya ce Allahu akbar. Allah rama, ka gane wani abu? Duk masu Allahu akbar ɗin nan goraye ne. Wato tun da shi goro ne bai da mata, ita wa'azi har gari ya waye. To ba za a yi ta wa'azi har gari ya waye ba. Nan za mu dakata, ka koma kusa da tsohuwar katifa kamar riga, kai ta wa Annabi Muhammadu salati. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ana tuna ma 'yan uwa wa'azi insha Allahu gobe wanda Sheikh Abubakar Giro Argungu zai gabatar a nan da shi da Sheikh Sani Ashir. Malam Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe zai gabatar a garin Kaduna. Shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Zaria, Malam Sani Yakubu, yana gayyatar shugaban rassa da sakatarori, limamai da limaman khamsu salawat da sauran malamai zuwa taro wanda za a yi ranar Lahadi 22 ga watan 5. Sannan akwai wa'azi ranar 29 ga watan 5 a masallacin Alhaji Haruna Danja wanda Malam Talhatu Bello Amaru da Malam Adamu Shu'aibu za su gabatar. Subhanakallahumma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم. قالوا لو هدانا الله لهديناكم. سواء علينا أجزينا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم. تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية.
البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a filin wannan makaranta mai albarka, a kuma wannan anguwa ta Kurmin Mashi, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, fadar jihar Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Manasaba da ta tara mu a wannan wuri shine ɗan uwa a Musulunci kuma abokin aiki a tafiyar sunna, Alhaji Aliyu Hamdala, wanda Allah maɗaukin sarki ya ba shi ikon gina gida a wannan anguwa ta Kurmin Mashi, har ma da kamfani. Ya ga abin da ya kamata ya shine wa Allah godiya. Ya kira bayin Allah, an dafa abinci, al'umma sun ci abinci. Na san ranar Asabar da ta gabata, hatta su Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, su Sheikh Habibu Yahaya Kaura sun halarci wata ƙwarya-ƙwaryar walima da aka shirya a wannan munasaba. An buƙaci mu ma mu halarta, ranar ya zama muna da wani assignment na ƙungiya, amma duk da haka ya ce yana nan kan bakarsa, yana so albarkar wannan gida da ya gina sai ya kawo wa'azi a cikin anguwar Kurmin Mashi domin a karanta Alkur'ani mai girma. Wannan ne dalilin da ya sa kuka ga waɗannan manya-manyan maluma sun shigo cikin wannan anguwa a wannan dare. Ga gingima-gingiman alaramomi na mahadata Alkur'ani mai girma. Yau alaramomi muna da su har a reserve da standby. To muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mai girma hakimin Kurmin Mashi muna tare da shi a wannan wuri. Yanzu nake magana da shugaban wannan makaranta, babban shehu malami Alkuwaiti, yake ce mun ai mahaifin shi hakimi wannan shine wanda ya ba da filin nan da muke ciki domin gina wannan makaranta. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya kai rahama zuwa ga kabarinsa. Sannan manya-manyan hafsoshin Izala Waɗanda aka yi ɗauki ba daɗi da su a baya, wato wasu manya-manyan general general ne na Izala waɗanda suna nan stand by, irin su mai girma Mutawallan Kefi, muna tare da su a wannan wuri. Yanzu yake mun albishir cewa a tsare-tsare da suka yi da wannan anguwa, har ma sun tsara in Allah ya da a wannan shekara sai an yi tafsirin mata a wannan masallaci. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa albarka a ciki. To tun da munasaba da ta haɗa mu shine maganar buɗe sabon gida, akwai buƙata mu ga menene sunna ta tanada na ladubba na gida a cikin addinin Musulunci, domin gidajen su bambanta da gidajen 'yan bid'a. Kada kana kiran kanka ahalin sunna, ga gemu, ga saje, ga ɗagaggen wando, ga ashuwaki, kai ta zarewa mutane ido a masallaci, amma an je gidanka a samu shirgegen dan bid'a ne ba sani ba. Kenan akwai buƙata sunnan nan mu ɗauko ta mu kawo ta ina? Mu kawo ta cikin gidaddaji. Allah ta'ala ya samu dace. To amma kamin nan ku saurara, Allah ya baka iko ka gina gida ni'ima ce daga Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin ni'imomi da Allah yake wa bawa akwai ya mallaka masa gida nashi na kanshi. In ya ga dama sai ya barka a gidan haya, kuma in kai rashin sa'a gidan hayan ma ya zama na wata mata ne, matar kuma irin matan nan masu musifar bala'i, ko bokiti ka motsa ta ce za ka ɓantara mata fulo, ta hana matan ka sakewa, ta hana 'ya'yan ka sakewa, ko babu yadda ka iya. Kuma dole in zaka je kasuwa ka ɗan rinka biyowa kana gaisuwa. Ka ga babban mutum malam da mutunci da komai, ga babban riga, amma ya zo ya kwanta a gaban hajiya uwar ɗaki yana hajiya anti. Allah ka raba mu da kwanciya gaban hajiya anti. To kaga Allah madaukin sarki ya mallaka maka gida naka na kanka, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ka kulle gidanka ka sa sakata, baka tunanin wani ya tada maka hankali. Kowa ya zo sai ya yi sallama, sai ka ba da izini ya shigo. Ka shiga cikin gidanka, ka cire babbar rigarka, ka sha iska, baka da matsala. Ka ɗan sa gajeren wando da vest, kana ɗan zazzagayawa haka kana muzurai. To cikin gidanka ne, waye sai taka maka burki? Akwai wanda yana gidan haya, kuma gidan hayan ba shi kadai ba ne, su da yawa ne, kowa da department ɗin shi. Idan zai fito sai ya lalleka ya gaba wata mata a waje kamin ya fito. In zai shiga sai ya lalleka, in ya je ban ɗaki sai ya yi layi, in ya kwankwasa in akwai wata a ciki ta gyara murya, to sai ya aje buta ya kama layi. Ranar Allah madaukin sarki ya buɗa masa, ya gina gida nashi na kansa, ya tare a gidan, daga shi sai iyalansa, sai matarsa, sai yaransa. Sai ke ganin abun kamar a mafarki. Sai ya sa gajeren wando da yar t-shirt hakan nan, sai ke dan jogging yana zagayawa. Uwar gida ta ce, mai gida lafiya? Ban taba ganin kana yin wannan ba. Ya ce, ina so in tabbatar ne, in gidan nan ba nawa ba ne, na san wani zai ce kai wa ya saka. Ya ce in na ji shiru kuma to lallai gidan nan nawa ne. Kenan wannan yana nuna ɗan adam baya samun kwanciyar hankali da sakewa sai ya samu me? Sai ya samu gida nashi na kanshi. Shi yasa a cikin Suratul Nahal da Allah ya tashi lissafo ni'imomi da yake yi wa ɗan adam, Ƙur'ani ya lissafa ni'imomi masu yawa a wannan sura. A ciki sai da ya hada da ni'ima ta gida. Allah maɗaukin sarki ya mallaka maka gida. Sai Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من الجبال.
Sai ka kawo ta.
وجعل لكم من الجبال بيوتا.
Waja'ala lakum min juludil an'ami.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم.
Full stop. Allah madaukin sarki ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine wanda ya sanya muku natsuwa a cikin gidaddajinku.
Ba inda ɗan adam yake samun natsuwa sai ya dawo ina? Sai ya dawo gida. Idan ka je ofis aka tada maka hankali, idan ka dawo gida sai ka samu natsuwa. Idan ka je kasuwa aka yi balahirar kasuwa, aka yi ɗauki ba daɗi, Allah ya kawo buɗi, aka samu abin da aka samu, ina za a koma? Sai a koma gida a samu natsuwa. Idan gona ka je aka gama aiki, ina za ka dawo? Gida za ka dawo. Idan kana gararan ba a cikin gari, dare yayi, ina za ka koma? Gida za ka koma. Yayin da ka shigo cikin gidanka, muhallinka da iyalanka, sai ka ji wata irin natsuwa da kwanciyar hankali ta lulluɓe ka, in ji Allah maɗaukin sarki. Wannan shine wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah ya ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Sannan Allah maɗaukin sarki shi ya sanya muku kuke yin gidaje da fatun dabbobi. Wasu irin gidaje ake yi da fatun dabbobi? Shine tanti tanti da matafiya suke yi. Idan aka aje zango, sai a ɗauko fatu na dabbobi, sai a ɗauko tsarnu da gwafa, sai a ɗaura igiya, nan take sai a yi tanti tanti, an samu ɗakuna da za a ringa me? Da za a ringa kwana. Wai shi yasa malamai suka ce wani lokaci idan ilimi yayi yawa sai ya kawo rudani, idan ilimi yayi yawa wani lokaci sai ya kawo rudu. Ya za ka gane wannan? Wai wani uba ne da ɗansa suka kama tafiya cikin daji. Dare yayi, suka kafa tanti, suka kwanta domin su yi bacci. Can tsakar dare sai suka farka, sai uban yake tambayar ɗan, "Me ka gani a sama?" Yaro ya ɗaga kai ya ce, "Taurari nake gani." Sai uban ya ce, "To wannan taurari da ka gani, wani darasi ka koya a ciki?" Sai ya ce, "Baba, ai wayannan taurarin abin da suke nunawa shine akwai galaxy galaxy a cikin sararin samaniya, akwai super galaxy, akwai Local Group, akwai Milky Way." Sai rinka ɗebo masa, yaron dama ya yi jami'a ya karanto astronomy, sai rinka ɗebo masa wani ilimi mai zurfi, wato irin na sararin samaniya. Uban ya ce, "Kai, rufe man baki, sakaran banza, sakaran wofi. Abinda wannan taurarin ke nuna maka, tantin da muka yi an sace shi. Da ba a sace tanti ba, da ba za ka ga taurarin ba. Da ba a sace tantin ba, yana cikin tanti a kwance, zai ga taurari a sama? Me yasa ya ga taurari a sama? An sace musu tanti. To ya ma da yake da ilimi mai zurfi, shi wannan bai zo masa a ƙwaƙwalwa ba, sai lissafe lissafin ilimin taurari yake faɗa wa mahaifin. To irin wannan tanti da matafiya suke yi shine Allah madaukin sarki ya ce waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Allah ya ce tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Wannan tanti bai da nauyi, bai da wahalar ɗauka, cikin sauƙi za ku rinka ɗauka shi. Idan kun tashi daga wannan zango za ku ƙara gaba, shine yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Sannan cikin sauƙi za ku aje ku sake kafa sabo idan kun samu wurin da za ku aje zango. Allah yana ƙirga mana cewa wannan ni'ima ce da Allah madaukin sarki ya bawa. Kenan idan Allah ya mallaka maka gida, me ya kamata? Abin da ya kamata ka yi, ka gode wa Allah madaukin sarki, Allah ya maka ni'ima. Idan Allah ya mallaka miki gida, mijinki kuna gidan haya, ana ta baba ya zagayo, inna ta zagayo, ba a haɗu ba, sai Allah ya bashi dama sai ya gina gida. Yanzu kin tare a cikin gidanki, gidan mijinki, babu tsangwama, kin samu natsuwa da kwanciyar hankali. Me ya kamata ki yi? Abin da ya kamata ki yi, ki gode wa Allah madaukin sarki, Allah ya miki ni'ima. Wani dan uwa suna gidan haya, yau ana wannan anguwar an bashi notice. Kun san wanda ke gidan haya ba ma sa anguwar shi ba. Yau sai ka tambaye shi a wace anguwa kake, sai ya ce ma Kurmin Mashi. Idan aka ƙara daɗewa, in ka sake haɗuwa da shi, ka ce wani wace anguwa kake, sai ya ce Kawo. In kuka ƙara haɗuwa, ka ce wace anguwa yake, Rigacikun. Saboda bai da tabbas, yau an tada shi daga nan, gobe an mai da shi nan. Bai da cikakken adireshi. Inda ka neme shi ka same shi bara, bana ba lallai ne a wurin za ka same shi ba. Wannan bawan Allah suna cikin wannan tsanani, sai Allah ya buɗa masa, sai rinka ɗan tara kuɗi kaɗan kaɗan. Da haka har ya sai fegi, bai faɗa wa matar ba. Ya fara gini, cikin taimakon Allah ya gama gini, ya sayo kujeru da gadaje da komai ya saka a sabon gida.
Yana so ya ba matan labari yadda daɗi zai kama ta. Sun zauna suna fira, ya ce ta sallah, ta ce na'am, ya ce albishirinki, ta ce goro. Ya ce in Allah ya yarda zama gidan haya Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ta ce mai gida me ya faru? Ya ce ai ban gaya miki ba ne, in kin lura daga 'yan shekaru nan na fara tsuke bakin aljihu. Ta ce ƙwarai da gaske. Ce to tanadi nake mana. Yanzu magana da ake, na sayi fili, na yi gini har na gama, na miki ɗaki ciki da falo bangajeje, ba irin wannan ɗan kurkur ɗin ɗakin ba. Na yi ɗakin yara, na yi ɗakin baƙi, ga ban ɗaki, ga kicin, ga department ɗina, ga ga ga. Ya ce sannan yanzu albishirin da zan miki, na ma je na yi odar gadaje da kujeru, komi an sa a gidan. In kika tashi tafiya, wannan gadon da ke ɗakin ki baki da buƙatar shi, ki buga cikin yan uwanki wacce take da ba su da ƙarfi, ki taimaka mata da shi. Ya ɗauka matar za ta ji daɗi ta zo da gudu ta rungume shi, sai ya ga matar ta sha murta haɗa fuska. Ya ce ta sallah ban gane ba, labarin da na bakin baki ji daɗin shi ba ne? Ta ce kai saurara ka ci, ni ba gidan ne damuwata ba, na san halin ku na maza, iya shegen ku da yawa, yanzu haka an yi gida kana iya cewa za a ƙara mata. Wai ta duk wannan ni'imar bata gani ba, me take jin tsoro? Da ana gidan haya zai karo mata, to yanzu an samu gida na kai. To ba abin da zaki ba kenan, ki yi addu'a ki gode wa Allah madaukin sarki, ki sa Allah ya sa albarka a ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mai gida da uwar gida da yaran gida, in an yi gida an samu nema, abin da ya saura shine a gode wa Allah, domin Qur'ani mai girma ya ce wa ista'azana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Yawa.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ga sanarwa daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ce la'in shakartum, idan na muku ni'ima kuka gode, Allah ya ce la'azidannakum, zan ƙara muku wata ni'imar, in ji Allah. Wala in kafartum, idan kuma kuka butulce, inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ce, in ji Allah. Wannan walima da muke yi da wannan taro da muke yi, muna yin shi ne a matsayin godiya ga Allah maɗaukakin sarki da wannan bawan Allah yake yi. Alhaji Aliyu, ina maka addu'a, wannan gida naka Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da kai lafiya cikin iyalanka, iyalanka Allah ya musu albarka, Allah ya maka tarbiyyar 'ya'yanka, Allah maɗaukin sarki kar ya barka kaga abun bakin ciki a cikin wannan gida. Wannan shine la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce wala in kafartum, amma idan na muku ni'ima, maimakon ki gode mun, maimakon ku yi wa Allah godiya, sai kuma aka butulce wa Allah. Ga gida maimakon a rinka sallar nafila, ga gida maimakon a rinka karatun Qur'ani, ga gida maimakon a rinka tasbihi, ga gida maimakon a rinka tahmidi, ga gida maimakon a rinka yi wa Annabi salati, ga gida maimakon a rinka hailala, a rinka haukala, a rinka hasbala, sai aka mai da shi wurin cashewa. Duk bakaken aljanun da ke anguwan nan suke dirkowa, saboda an mai da gidan ya koma gidan kaɗe-kaɗe da wake-wake da disco da shaƙi aya. To a saurari bala'i daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Shine la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yayin da Allah ya azurta ka da yin sabon gida, ka tare a cikin gida, to fa sunna tana bin ka bashin abubuwa da yawa. Ran da ka fara tarewa a wannan rana, ana so ka karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ana so ka karanta wannan sau uku a cikin gidan. A'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Ana so ka karanta wannan sau uku a cikin wannan gida. Allah ba zai bari wani abu ya cutar da kai a cikin gidan ba. Allah zai tsare ka daga dukkan miyagun bakaken aljanun da za su iya shigowa cikin gidan. Allah zai baka kariya, ya baka security, ya zaunar da kai lafiya a cikin wannan gida, saboda kayi koyi da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda mai gida zai shiga cikin gidansa, da shigar da fitar Duka akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Idan ka fito daga cikin gida, ana so ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yanzu mai gida zai fito daga ina? Zai fito daga cikin gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce in kai wannan addu'ar, Allah zai ma abubuwa uku a wannan ranar. Wasu abubuwa guda uku Allah zai ma. Farko, Allah maɗaukin sarki zai ainihin baka cikakkiyar kariya da tsaro a wannan rana, saboda kayi koyi da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, duk abin da ya fi ƙarfinka kake tsoro, Allah maɗaukin sarki zai wato ainihin sanya ka ya zama kafi ƙarfin wannan abin da kake jin tsoro, ba zai iya cutar da kai ba. Sannan na uku, Allah zai barka akan shiriya a wannan rana, ba za a iya batar da kai ba, saboda kawai kayi addu'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar yayin da mutum zai fita daga cikin gida. To yayin da mutum zai shigo cikin gida fa, yayin da ka zo za ka shiga cikin gida, da dama daga cikin mutane ana yin shiga gida irin na 'yan bidiya. An zo za a shiga cikin gida, kawai sai ya gyaran murya. Sai ka ji mata suna to ga yanan, ga yanan, ga yanan. Sai ka ga yara ana gudu, mai janye buta tana janye buta, ana kaucewa, ana janye kujera, kowa ya ta kan shi, dodo zai shigo. Wannan ba ahalis sunna bane. Ba bene ne ba? Ba ahalis sunna bane. Ahalis sunna idan zai shiga gidansa, akwai addu'a da aka bukata ya karanta. Idan ya zo ƙofar gidan, ana bukata ya sallama domin iyalansa su ansa. Ya ce assalamu alaikum. Uwar gida daga cikin gida ta ce wa alaikumus salam. Me ma'ana assalamu alaikum? Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mutanen wannan gida. Ya musu addu'a ko bai musu addu'a ba? Suka ce wa alaikumus salam, kai ma mai gida amincin Allah ya tabbata a gare ka. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? Kaga shiga gidanka yayi kama da shiga cikin aljanna. Idan za a shiga gidan aljanna, da me ake shiga gidan aljanna? Da sallama ake shiga. Qur'ani ya ce udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام.
Da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Yanzu shiga gidanka ya zama shiga gida irin na 'yan aljanna, ba shiga gida irin na suwa ba, ba shiga gida irin na 'yan bidi'a ba. Allah ka gafarta mana. To bayan ka yi wannan sallama, akwai addu'a da aka ce ka karanta. Ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bakaken aljanu da suka shigo cikin gidan za su ce mun shiga uku, yau gidan nan ba wurin kwana. Yau gidan ba me? Me yasa ba wurin kwana? Ka bi sunna. Yayin da zaka shigo kuma ana so ka shigo da fara da murmushi da fara. Zaka shigo cikin gida, iyalai su tare ka da murmushi da fara, masoyi ya zo wajen masoyansa. Amma wani idan zai shiga gidan shi, wallahi sai ka ɗauka kurkuku zai shiga. Kaga mutum ya haɗa fuska, ya murtuke, ya yi fuskar shanu, ya yi abusan kamɗari da sai ka ce ɗan wuta. Wai da zai shiga wai cikin gida, wai me yasa? Wai an ce mai wai mata in kana sake musu fuska sai su rena ma hankali.
Kai dai addu'a Allah ya baka ta ƙwarai. Ai ba ɗaura fuska kai ba, ka samo igiya ka ƙara ƙullewa. Idan Allah bai baka ta ƙwarai ba, za ta raina ka ko ba za ta raina ka ba? Yau akwai wanda ma ya kamata a raina da sauƙi kamar kai? Wai wani matarsa ta dan masa abin nan haka nan, wai ya fusata ya kalle ta, ya ce, "Ke kin san ni kuwa?" Ta kalle shi ta murmushi, ta ce, "Ƙwarai, ciki da waje." To da Allah ya taimake shi yana da hankali, sai ya dawo cikin hankali shi, ya ce, "Babu shakka gaskiya kika faɗa, ni dai na yi gaba." An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wai ka zo kana maganan wai za ta rena ka? Duk rukunan a rena ka, wanne ne bai cika ba? Wani ɗalibi ya zo wajen malaminsa a fusace. Malamin ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Na lafiya fa, wannan matar tawa, yarinya ya karama amma ta rena mun hankali." Ya rinka bala'i, zan yi maganinta. Sai malam ya ce masa, "A dakata, yi haƙuri." Sai malamin ya ƙyale shi sai da ya ɗan natsu, sai ya ce, "Kai, ya tashi tsaye." Ɗalibin ya tashi tsaye, ga hula ga babban riga, cikin kamala. Sai malamin ya ce, "Cire hular kan nan." Ya ce, "Cire hula ta karma kalla." Ya ce, "Ya cire." Sai ya cire. Sai malam ya ce, "Cire babban rigar." Ya ce, "Allah gafarta malam, babban rigar kuma?" Ce, "Eh ƙwarai, cire." Ƙarshe cire babban riga. Yanzu daga jamfa sai dogon wando ko? Sai malam ya ce, "Cire jamfar." Ya ce, "Allah gafarta malam, ban gane ba. Idan na cire fa sai singileti a cike." Ce, "Ba matsala, cire." To ɗalibin Allah ya sa mai biyayya ne. Da yana ɗan yin abun da sauri da sauri, yanzu ya fara sulo. Ya dai kama jamfa ya cire. Saura me? Singileti da dogon wando. Malam ya ce, "Cire dogon wandon." Ya ce, "Allah gafarta malam, in na cire ba abin da ya saura sai gajeren wando." Ya ce, "Cire na ce maka." Ya yi shiru. Malam ya ce, "Ka cire mana." To yanzu dai da ƙyar ya cire dogon wando. Yanzu daga shi sai singileti, sai me? Sai gajeren wando. Sai malam ya ce, "Cire singiletin." To nan fa an kai ruwa rana. Da ƙyar da ya biyayya ya cire singileti. Me saura? Saura gajeren wando ko? Sai malamin ya ce, "Cire gajeren wandon." Ya ce, "Aka raba kalla, in cire gajeren wando? In na cire fa ba komai a ciki." Malam ya ce, "Ba matsala, cire." Ɗalibi ya ce, "Billahi lazi ba zan cire ba." Kun san me ya faru? Malam ya ce, "Me yasa ba za ka cire ba?" Ya ce, "To in na cire na zama mahaukaci kenan." Malam ya ce, "Wannan gaskiya ka faɗa, sa kayanka." To yanzu da sauri da sauri an mai da singileti, ga dogo wando, ga an mai da babban riga, an ɗauko hula, yanzu ya koma tsaf. Sai malami ya ce, "Kace in ka cire gajeren wandon ka zama mahaukaci?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "To shawarar da zan baka, duk wanda kake zuwa masa a siffar mahaukaci kuma ya haƙuri ya karɓe ka haka, to dan ya ɗan yi maka 'yan matsala ka yi haƙuri, kar ka ja da shi." An gane karatu?
Allah kare kashe.
To wani barazana za ka yi, kana wani ɗaga jijiyar wuya, kana kamar ni ɗin nan dai, kai who are you? Allah ka ba mu mata na ƙwarai, ka ba mu damar riƙe su akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in za ka shiga gida, ka shiga da sakakkiyar fuska da fara. An tambayi Aisha radiyallahu anha, ya annabi yake a cikin gida? Ta ce, "Kana bassaman dhahakan." Ta ce mai yawan murmushi da fara'a ne a cikin gida. Annabi kullum cikin gida cikin fara'a da murmushi yake. Shi yasa in yana cikin gida mata ba sa so ya fita. Akwai wanda yana fita sai ta ajiyar zuciya, ta ce, "To yanzu dai ma dan sarara, Saboda zamansa a gidan bala'i ne. In yana cikin gida ba wanda yake da natsuwa da kwanciyar hankali sai ya fita. Wannan yayi koyi da Annabi? Bai koyi ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan gida ba naka ba ne sai ka zo zaka shiga, to nan ma Qur'ani mai girma ya sa maka ka'ida. Wace ka'ida ya sa? Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku yadda ku shiga wani gida, gaira buyutikum, gidan da ba naku ba. Wai saboda kana takama gidan abokinka ne, ko kana takama gidan dan uwanka ne, ko kana takama gidan mai gidanka ne? Allah ya ce kakka kuskura ka shiga gidan da ka san ba naka ba ne. Allah ya ce hatta tastanisu, sai kun nemi izini, sai kun samu natsuwar masu gidan sun amince ku shigo. Wa tusallimu, sannan ku yi sallama ala ahliha, a bisa mutanen da ke gidan. Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine fi alkhairi a gare ku, la'allakum tadhakkarun, domin ku tuntuntuni ku koyi da karantaswa da Allah madaukin sarki yake muku a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan yana nuna cewa idan ka zo gidan da ba naka ba, an ɗora maka abubuwa guda biyu. Abu na farko sallama, abu na biyu neman izini. To ya za ka yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda za mu yi. Ka zo gidan abokinka, ba cewa kai ka leƙa ba, ba ce kai ne ba, za ka ga wani yana leƙawa yana sallama. Manzan Allah ya ce duk wanda ya zo yana leƙa gidan mutane yana sallama, idan suka samu tsitaka suka tsire masa ido, sun zubar da idonsa a banza, babu kisasi a tsakani. Babu wanda ya ce ka leƙa gidan mutane. To ka sani ko matarsa ta yi sabon ƙunshi ta zo za ta dan wuce, ka kalli kafar matarsa ka cuce shi? Waye yake ka? Ya kalle ma kafar mata ta yi sabon ƙunshi, ya cuce ka ko bai cuce ka ba? Idan gidan ƙofar tana kallon haka, to kai kalli nan gefen, sai ka ce assalamu alaikum, sai ka dakata. In ka ji shiru ba ansa ba, ka ƙara assalamu alaikum da muryar da ta fi ta ɗazu. In ka ji shiru, ka ƙara assalamu alaikum da muryar da ta fi ta ɗazu. Idan ka ji shiru, sai inda dare maka, an sallame ka. Ba inda aka ce ka zauna ka ce to bari in zauna zuwa an jima in ƙara, a tafi, an sallame ka. Da ka ce assalamu alaikum, sai aka ce wa alaikumus salam, sai ka ce in shigo, a ada kulu, in shigo. Idan aka ce a tafi, to tafi. Idan.